Da kawai magana. Wallahi da ko suka je aka ce yarinyar nan inda kuɗi, ya ɗauko kuɗi a aljihunsa ya je aka ɗaura aure. Ban san hawa ban san sauka ko zuwa ya ce min wai yarinya ma an baka an kuma ɗaura aure. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kunya nake ji yanzu in haɗa ido da ke, kunya nake ji.
Iyo, ba dole a cusa maka ita ba?
Kunya nake ji na ga ma iya.
A dole ne a cusa maka ita tunda ta yi kwanta ta rasa mishin shi. Ta yi kwanta shi yasa aka cusa maka. Kai kuma da yake juji ne ka karɓa.
Ana da irin wannan a matsayin ki na uwa bai kamata ba. Abin da nake so, kwantar da hankali. Ki fahimce ni? Na yi miki alƙawari yarinyar nan ana auren nan ta zauna watan kaka na kama kin riga sai.
Yanzu dai mu je ka sake ta kawai. Kawai mu je ka sake ta.
Za a yi haka? Ciwon ya mace ai na mace. Yanzu ana cikin wannan yanayi kuma a ce an sake ta, a can zan iyaye ba za mu ji daɗi ba, kuma duniya ma har su zage ni.
Ka tabbata da kaka za ka sake ta?
Da kaka na kama.
Da kaka.
Kaka na kama. Da yarinya. A gaba.
Wallahi idan kaka ta yi baka sake ta ba, masifa kada Allah ya sauwake ni da kai a garin nan.
Sauƙi ne, sauƙi ne. Ni ba na son kina haɗa jijiyar wuya a matsayin ki na mata aure mai tunani, mai hankali, mai basira, mai sanin ya kamata, mai kuma son mijinta. Ina fa son ki ba.
Mu je ka gaya wasu ofisa da kaka za ka sake ta a rubuta. Idan baka sake ta ba, mu je.
Haka ne.
Eh. Da kaka ko?
Da kaka.
Da kaka.
Kaka.
To shi ke.
Hello, bai.
Ofisa! Da kaka zai sake.